Yawwa. To kaga. Kar ka tsaida shi.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna nan mun gayyaci Aba Khalid, ya zo, yana nan Misrata, kuma nan Masna Makarona, insha Allah. Zai gabatar insha Allah da kanshi, kuma zai ba mu shawarwari insha Allah, da kuma abubuwa zai sanar da mu. To, masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwana, iyayena, tunda na ga akwai lattijawa wanda sun aihe ni da kakannina ma a wannan wuri, da wanda suke abokaina, kuma dukkan na yawanci bayan iyayen nawa abokaina ne, tunda ni dai ban ni da ƙani, kowa ma ƙaramin yaro ma abokina ne. Ina muku fatan alkhairi. To, insha Allah, sunana Isa Musa, wanda aka fi sani da Aba Khalid. Mutane suna ce mini jagoran matasa saboda ƙoƙarin da nake dangane da matasa. To, na ji daɗin wannan gayyata da kuka muni, wannan Misrata. Na ji daɗin wannan gayyata. Na ji daɗin wannan gayyata da kuka muni. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar mu tare. Insha Allah, ina muku fatan alkhairi. Allah ya shiga tsakanin ɗan Nijar da mugu duk inda yake. Ina yi muku fatan alkhairi. Saƙona na farko zuwa a gare ku al'ummar Nijar duk inda kuke. Na farko, ku bi doka. Duk inda kuke ku riƙa bin doka. Ɗan Nijar an san shi da bin doka. Yanzu na shigo cikin Misrata, su dokokin Libya sun sa doka ba a huta, corona ne. Amma na ga mutanenmu baƙaƙe suna ta yawo cikin gari. Kenan wannan bai dace ba. Kenan a same ku masu bin doka. An ce cutar nan ga yadda take. Kenan ko ba ku yarda ba, ku bi doka a matsayin ku na mutane masu lahiya, masu son zaman lahiya da aka san ku 'yan Nijar. Abu na biyu kuma, 'yan Nijar, ku riƙa mallaka takarda. Akwai wakilin Nijar, wakilin shugaban ƙasa a nan garin, Ambassadeur Safara, ya ƙirƙiri takarda wagga, ga ta nan. Ga ta nan kuna ganin ta, carte consulaire. Ba ta da wani tsada. Ga ta nan kun ga na yi ta. Kenan wani zai ce, miye ma takardar nan, miye amfaninta? Tunda nan ƙasar babu gwamnati, in ka yi ta ma aikin banza ne. To na ci aikin banza ne kan titi, in ka faɗi ka mutu baka da takarda, ɗan wace ƙasa ne kai? Kaga ba wanda ya san kai ɗan Nijar. Ya rasa ma ya ko Kirista ne a ji abin ne ka ba maka wannan ba. Ka gani? Amma ka yi takarda, ka yi takarda, kana da takarda, tunda ba wani tsada gare ta ba, ka mallaki. Kuma yin ta yana nuna kamar bin dokan ƙasa, bin dokan ƙasa da mutunta ƙasa, da mutunta shugaban ƙasa Muhammad. Ku ɗan yi shiru kuma. Kuma sannan, ya ku al'umma, abu na biyu da nake so tare da ku shine ku taya shugaban ƙasarmu da addu'a, Muhammad Bazoum. Muhammad Bazoum mutumin kirki ne, muna mishi kyakkyawan zato. Amin summa amin. Ku taya shi da addu'a, da shi da iyalin shi. Kwana-kwanan nan mun samu labari har ƙauye-ƙauye suke bi, matar shi har suna-suna take taya na talakawa don ta gane ma idonta abin da yake faruwa. Kenan a tarihin duniya mun taɓa samun irin wannan shugaban? Ba mu taɓa samu ba. Kenan yanzu goyon bayan ku za ku ba ma shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da taimaka mishi da addu'o'i, Allah ya nisanta shi da mu duk inda yake. In ma kuna ganin wani mutum yana cutar ku a nan Libya ko Algeria, abin da za ku yi, za ku huto a matsayin ku na 'yan ƙasa, za ku ga matsalar ku a saurare ku. Tunda le Niger est un pays laïque, est un pays démocratique, et vous avez le droit aussi.
C'est ça.
La liberté d'expression vous permet aussi. La liberté d'expression yana ba ku dama ku huto ku yi furta albarkacin bakin ku. Saboda haka wannan incin ku ne. Saboda haka akwai wakilan Niger a nan wanda zan haɗa ku da su. Za su duba, za su kwatanta gaskiya bakin gwargwado. Insha Allah ta'ala. Ina yi muku fatan alkhairi. Abu na gaba kuma, 'yan Nijar, da Allah mu riƙe mutuncinmu wanda ake kiranmu da shi duk duniya. Ɗan Nijar duk inda aka san shi, ɗan Nijar mutum ne mai zaman lafiya. Nan garin an sha kama mutane. A kama mutum 100 sun yi laifi, da wuya za ka samu ɗan Nijar mutum biyar a ciki. Da wuya ka samu ɗan Nijar mutum biyar a ciki. Da wuya. Shi ɗan Nijar duk inda ka gan shi, abun da zai sama bakin shi ya ta ya tura ma iyalin shi. Fakat. Shi inda ake sata, wani shaye-shaye, wani biye-biye mata, duk babu ɗan Nijar a wannan wuri. Kenan me yasa muka zama koma baya?
Kenan daga gare mu ne, ba mu da haɗin kai, ba mu da son juna. Yanzu mu yi magana, wani mutum sai ya fita waje ya tayi ya ce kish kish kish, an yi wani magana. Kenan mu gamu wuri guda, mu dunkule tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Yanzu kwanaki ƙasar mu ce aka zaga. Ƙasar mu ce aka zaga, na huto na yi magana. 'Yan Nijar aka samu suka riƙa zagi na. Ina ne, ina haɗin kai? Ina haɗin kai? In baka yi kishin ƙasar ka ba, kai wa ne yake zagi? Kana so baka so, naka naka ne. Duk lalacewa shi. Naka naka ne. Duk lalacewa shi. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu da musulmin mu da kiristocin mu. Kowa Allah ya ba mu zaman lafiya. Kowane irin mutum ne ɗan Nijar, ka yi kishin ƙasar ka kawai, kuma ku nemi zaman lafiya. Dan Allah, ƙasar ga ba ƙasar mu bace. Mun shigo ba bisa ka'ida ba. Kenan mu bi dokar su. A bi doka a zamna lafiya. Durƙusa ma wada ba gajiya ba ne. Kun gane? Kenan mu bi dokan 'yan ƙasar mutane. Tunda an san mu mutane ne masu son zaman lafiya. Kenan mu bi dokar ƙasar su, mu zauna lafiya tare da su don mu nemi abin da ya kawo mu. Kuma magana ta gaba, ina shirye-shiryen zuwa gida. In na tafi gida, insha Allah, abin da ya danganci fasfo, zan yi iya bakin ƙoƙari na, in dai Allah ya ba mu sa'a muka gamu da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, zan yi iya bakin ƙoƙari na 'yan Nijar a samo musu sauƙi na fasfo. Zan yi iya bakin ƙoƙari na, duk yanda zan yi iya bakin ƙoƙari na, zan yi ƙoƙari 'yan Nijar in sanya baki, in yi fafutuka ku mallaki takarda na fasfo. Tunda ba wani tsada gare shi ba. Kuma abin da ake so ga fasfo, certificat de nationalité guda biyu, extrait de naissance guda biyu, ba wani abu ba ne. Abu ne mai sauƙi. Daga nan kuma ina Nijar za ka tura mini kuɗinka, in je in yi fafutuka, in je in ga iyayenka mu tattauna, a zo a gyara takardu, a maka fasfo, a turo maka. Ko mu tura ka wurin wakilin Nijar, ka tayi ga yanda ake bin dokoki, ka ba su kuɗin da ake buƙata, su tura Nijar a yo maka takarda. Kenan abin da nake so da ku 'yan Nijar, ku riƙa bin doka. An san mu da bin doka. Mu riƙa bin doka kuma mu riƙa yin takarda. Dan Allah, yin takarda duk inda yake ɗan Nijar, duk inda ɗan Nijar yake, yin takarda yana da muhimmanci. Kar ka ce kamar ƙasa ce babu gwamnati, ko nan cikin ku na san duka wannan miliyoyin mutanen, wallahi da wuya zan samu mutum 20 da takarda. Na san ku. Da wuya wallahi mutum 20, mutum 20 da takarda da kyar. Wannan takarda ba ku iya yin ta.
To kai shugaban matasa, ita wannan takardar kamar
Insha Allah za mu yi bayanin ta, insha Allah. Za mu yi bayanin duk yanda yake. Insha Allah abu ne mai sauƙi. Bi iznillahi ta'ala.
In an je kuma an samu haɗuwa da shugaban
ƙasa. Insha Allah. Insha Allah duka dai komi zai zo da sauƙi. Saboda haka ku yi addu'o'i ga shugaban. Abu dai na ƙarshe, abu na ƙarshe da nake so in ƙara gaya muku dai, ku dage da addu'o'i, ku dage da addu'o'i ga shugaban ƙasarmu Muhammad Bazoum da shi da matar shi. Suna kwatanta bakin adalci, suna kwatanta. Insha Allah, ko da akwai wani mugu, addu'o'inmu zai sa insha Allah komai ya daidaita. Ina yi muku fatan alkhairi. Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya sa mu dace.
إن شاء الله.